Sai wanda yake cewa, malam, shin ya halatta mata daga cikin gida su yi ma mamaci sallah kafin a fito da shi, kuma suna iya bin jam'i wanda maza za su yi a waje?
Za su iya masa sallah kafin a fito da shi, kuma za su iya bin jam'i inda suke su kaɗai ne za su yi musu, za su iya bin sa jam'i. Kafin a fito da shi suna iya masa sallah. A lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rasu, Aisha radiyallahu ta'ala da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ce a kawo musu shi su yi masa sallah kafin a fita da shi ma maza su yi masa. Aka biyo da shi wajen Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da sauran matan Annabi suka yi masa sallah. Sa'ad ibn Abi Waqqas, kamar da aka sani, yana da cikin mubashirin bil janna, ai daga cikin mazajen da aka yi musu albishir da aljanna sun suna duniya, yana cikin as-sabiqun al-awwalun wanda suka shiga musulunci a farko farko. Shine awwalu man rama fil islam, shine farkon wanda ya fara harbi da sunan jihadi a musulunci. Yana da falala da yawa, kuma yana daga cikin waɗanda Allah ya ba su wadata. Na tunawa lokacin da ya rashin lafiya, har ma yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da dukiyarsa gaba ɗaya a matsayin sadaka, a matsayin waƙafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ya ce to zai ba da rabi. Annabi ya ce a'a, ya ce zai ba da thuluthi, 1/3. Annabi ya ce a thuluth wa thuluth kathir, thuluthi thuluthi ma na da yawa. A nan bai hana shi ba ta abinda mutum zai iya fitarwa daga dukiyarsa, ba hana shi ya fitar da abinda yake 1/3 ba, kai ya wuce 1/3, cewa thuluthu kathir. Amma da ya ga masa da yawa, sai yake cewa ka bar 'ya'yanka da wadata ya fi ka bar su suna zuwa suna roƙon mutane. To a lokacin yarsa guda ɗaya ce, a lokacin da Annabi yake masa wannan magana yarsa ɗaya ce tak. To yana ganin in ya rasu ya ɗaya tak, wannan dukiya ta mata yawa, to gara ya bayar ma fi sabila. Ita kuma a lokacin mace a ƙarƙashin inuwar musulunci tana da gata, wataƙila ma za ta yi aure tana ƙarƙashin mijinta, ba ba ta da miji, tana da 'yan uwan mahaifinta, 'yan uwan mahaifiyarta, duk za su kula da ita. Sai yake ganin dukiyar gara ya bayar da ita ga mabukata. Annabi ya ce masa a'a. Sai Annabi ya yi masa wata magana da take nuna cewa ba yanzu ne ajalinsa ba. Sai ya ce ka bar magadanka da abin da za su riƙe kansu ya fi ka bar su suna roƙon mutane. Kaga a nan mutumin da yake da ya ɗaya ana maganar magada, kaga alama ce ta cewa zai ƙara tsawon rai da har zai ‘ya'ya, kuma haka ne ta faru. Wannan rashin lafiyar ya tashi kuma Allah ya bashi tsawon rai, ya rayu kuma ya hayayyafa har ya samu magada ɗin da Annabi yake cewa ka bar wa magadanka abin da za su kula da kansu. To a shahid kuma ya zanto bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shi kusan yake aikawa abin nan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da za su ci na shekara. Haka in ya yi noma ko ya kasuwanci, duk buƙatar su ta shekara guda yakan aika wa kowace daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, baya ga wanda suke samu daga gwamnati ko daga daula ta musulunci a wannan lokacin. To shi ma yana aika musu. To kaga yana da wani matsayi a gurin su, shi yasa sai su Aisha ce a fara biyowa da shi ta wajen su, shigo musu da shi su yi masa sallah. Haka babu laifi dan an yi wannan. Kuma babu laifi idan ya zanto masallaci gurin filin sallah din akwai gurin da mata za su tsaya a ba su yi sallah. Muna gani ai wanda duk yake zuwa hajji da umara yana ga haramai ne ana yin sallah ga mamaci mamata. Ai kai baka taba ji an ce maza kawai su tashi baban da mata, kowa zai iya masa sallah.